Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Mijin Hanifa, wanda yake zuwa muku a duk ranar Laraba, wallafar Queen Sami. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalin shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Hanifa da Haidar kulawa sosai suke ba wa junansu ita da Haidar. Wani suke makale da juna, idan kaga ya fice to gidan mami ya taho. A haka suka shafe sati biyunsu suna kwasar soyayya. Ko da Haidar zai tafi sosai ta yi kuka, tun ana washe gari zai tafi ya kusan kwana aikin lallashi. Washe gari har airport ta raka sa kamar kar su rabu da juna. Inna da kanta ta koma gidan Hanifa don kula da ita. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Kwanci tashi ba wuya wajen Allah, yau ga Hanifa ta shiga watan haihuwanta. Tana zaune suna drama da Inna, sai ta shanye wani jiko nasu na tsofaffi, wai maganin zaƙi. Sai ture-turen baki take, ita ba za ta sha ba. Ana haka wayanta ya soma ringing, ganin Hanson ɗinta ne ya sa ta yi saurin ɗaga wayan. Cikin shagwaba suka gaisa, Haidar ya ce, "Beautiful, ya na ji ki haka? Akwai wani abu ne?" Turo baki ta kuma yi tana hararar Inna ta ce, "Ba Inna ce wai sai na sha wani magani ba, baka gani ba, ga baki ɗaya ma is not hygiene. Ban san da me aka yi ba." A zabura Haidar ya miƙe yana faɗin, "What? No way, saka wayan a handsfree, let me talk to her." Hanifa ta yi yadda ya ce, Inna kuwa sai sababi take mata. "Ki tsaya ki biye wa namiji, shi me ya sani, kuma sha ne dole ki yi." Muryar Haidar ne ya katse ta. "Please Inna, all those gargajiya things ba na so ana bata. It is not good for her and the baby." Taɓe baki Inna ta ce, "Yo ni na san me kake faɗa? Kai zaki, bari ka ji, dole ta sha maganin zaƙi." Ta miƙe tana gyara ɗan kwalinta, ta dubi Hanifa ta ce, "Ku gama iya yin ku, ki zo ki same ni. Hamsan, ka ji ta ko?" Ta yi magana cike da shagwaɓa. "Kar ki damu beautiful, I will be on my way gobe insha Allahu. Babu mai takura miki idan na dawo, kin ji?" Da haka Haidar ya yi ta lallashinta suka sha soyayyarsu kafin suka yi sallama. Washe gari kuwa Haidar ya dira a garin Kano. Haka suka yi ta yaƙi da Inna a gidan. Duk wani shirgin maganin zaƙi da ke gidan Haidar ya zubar da su. Inna kuwa ta sa gaba da sababi. Da yamma lis suka shirya suka tafi, aka yi scanning, aka duba lafiyan baby. Nan dakta ya shaida musu babies uku ne a cikin Hanifa. Ya ki faɗa musu ne ya bari ya tabbatar. Wai zo ka ga murna wajen Haidar, sai da ya cika Dakta Kasim da kyauta. Inna ma sosai ta yi murna. Suna tafi a mota, Haidar ya dube ta ya ce, "Beautiful, kin ga Allah ya amshi addu'a ta, kin gado mami, Allah ya raba lafiya." Gaba ɗaya ita da Inna suka amsa da amin. Kai tsaye gidan mami suka wuce. Haidar ko kunya, shi da kansa ya isar da wannan labarin ga iyayen nasa, wato Abba da Mami. Wayyo Allah, zo ka ga murna wajen waɗannan bayan Allah. Addu'a su ɗaya, Allah ya sauke ta lafiya. Satin Haidar guda a Kano, Hanifa kuwa har ta shige EDD ɗinta da sati guda. Haidar ya ƙi komawa Legas, a cewarsa ya fi so sai ta haihu ya koma. Wani kulawa na musamman yake bata. Kullum sai sun yi dirama shi da Inna. Gaba ɗaya ya hana bawa Hanifa kowane irin magani sai na asibiti. Misalin ƙarfe 9:30 na dare ta gama duk wani ɗabi'unta na bacci ta nufi ɗakinsa. Zaune ta same shi saman gado, laptop ne a gabansa yana duba email ɗin shi. Yana ganin ta ya sakar mata murmushi gami da buɗe mata hannayensa. Alamun ta ƙaraso. Murmushin ita ma ta yi kafin ta ƙaraso ta zauna da ƙyar a gefen shi. Hannunsa ya sa ya tallafo bayanta gami da kissing gashinta. Ya san ƙoƙari kawai take, amma cikin nan nata na mata nauyi. "Handsome," ta kira sunansa gami da riƙo hannayensa. Juyowa ya yana fuskantar ta kafin ya ce, "Yes my beautiful." Ya kamata ka koma bakin aikinka. Kaga gaskiyanka da riƙon amanarka ya kai ka matsayin da kake a yanzu. Zamanka a nan it will affect your work. You need to go back. Matse ‘yan yatsunta ya yi kafin ya ce, "Beautiful, family over everything. I can't leave you a situation ɗin da kike yanzu. Ba zan taɓa samun peace of mind ba. Ko na tafi. Na sani sarai dauriya kawai kike, but da alama cikin nan na baki wahala. I can't leave, beautiful."
Kin fi min komai, balle wani so-called job. Ya rungume ta cikin jikin shi kafin ya ci gaba da faɗin, "I'm here for you, beautiful. Together we will go through this. Fata na Allah ya sauke ki lafiya." Hawaye ne ya ciko idanuwanta, bata san wani irin so Yaya Haidar ke mata ba. Hakika ta yi dacen samun miji irin Yaya Haidar, sai an darje. Domin hawayenta da ya ji ne ya sa hankalinsa mugun tashi. Da sauri ya ɗago face ɗinta yana kallonta. "Oh no, what's wrong, beautiful? Why those tears? Tell me, kin fara jin ciwon ne?" Ganin bata amsa masa ba, kukan na ƙaruwa, ya sa ya saurin miƙewa, yana shirin zurar jallabiya. Riƙon hannunsa ta miƙe tsaye haɗi da rungume sa cikin jikinta ta ce, "I'm fine, Yaya Haidar, hawayen farin ciki ne. Hakika ina ji tamkar na fi kowace mace sa'a. You mean the world to me, Yaya Haidar. Sunan maraici nake, amma ko kaɗan ban taɓa experiencing bitterness na maraici ba. Na taso cikin so da ƙauna daga wajen mahaifinka, wanda ko iyayena iyakacin son da za su nuna min kenan. Sannan na samu miji kamar kai, mai so na, mai ƙaunata, wanda duk burin mace kenan ne. Yaya Haidar, ka haɗa abubuwa da dama. You and your parents mean everything to me. Abba da Mami sun riƙe amanar ƙannensu, wanda da suna duniya a yau da sun fi kowa farin ciki. Thank you for everything, Yaya Haidar." Bai bari ta gama faɗa ba, ya saka bakinsa cikin nata sun jima a haka, wanda shi ma sai da ya zub da ƙwalla. Rungume ta yi cikin jikinsa, tausayinta da tsananin ƙaunarta na shigarsa. A hankali ya musu masauki kan wani resting chair da ke can gefen cikin ɗakin. Murmushi yake yana duban face ɗinta, ya saka ɗan yatsansa, ya mayar mata da kitsonta, da ya sauko guda ɗaya kafin ya ce, "Beautiful, I should be the one thanking you. In spite of everything I have done to you, but you still love me. You give me another chance. The only things da zan miki shine na mallaka miki kaina completely." Ya murza ‘yan yatsun hannunsa cikin nata yake faɗi, "Ni Aliyu Haidar mijin Hanifa ne, ita kaɗai tal nan duniya. You are like an angel to me. You are a great gift to me from our Lord." Ido cikin ido suke kallon juna, hannuwansu riƙe da na juna, kafin Haidar ya ci gaba da faɗi, "You are my inspiration, Hanifa. I love you." Rungume sa tana cusa kai cikin ƙirjinsa. Ta jima cikin ƙirjinsa, kowannensu farin ciki yake ji mara misaltuwa, kafin ta ɗago kai a shagwaɓe ta ce, "Handsome, please ka koma bakin aikinka. Ka ji fa dakta ya ce zan iya kaiwa 3 weeks ma ban haihu ba." Haidar ya daɗa kwantar da kanta a kafaɗunsa yana wasa da kitson kanta, kafin ya kwaikwayi muryarta ya ce, "Kuma ya ce, ai any moment from now, labour na iya zuwa miki. Ta yaya zan tafi na barki, beautiful?" Ya wani girgiza kai yana taɓe baki ya ce, "No way, I can't possibly do that. I can't possibly do that." Yadda ya yi magana sai da ya bata dariya. Ta ɗan shanye dariya tana turo baki ta ce, "But I'm not alone here. Akwai inna, sannan ga su mami har da Abba. Idan ka ƙi tafiya, su Abba za su ga kaman ka raina effort ɗinsu a kaina ne. I beg of you please, Yaya Haidar, ka koma bakin aikinka." Murmushi Haidar ya yi kafin ya ja hancinta ya ce, "Wai ke ma har kin iya tsara zance ko? Okay, fine, na ji, tunda korata kike, but na san my champion and princess suna son na zauna. Bari na tambaye su, idan sun yarda na tafi, sai na tafi, but idan suka ƙi, to, I am not leaving." Sunkuyowa yana fesin cikin ya ce, "Champs, princess, do you guys want daddy to leave?" Yadda wani kafse yana magana sai ya bawa Hanifa dariya. Ita kam tana shan dariya idan ta ga Haidar ya dage da gaske yana magana da cikinta. Dago kai Haidar yayi yana kallon ta yadda ya ga sai dariya take. Kashe mata ido ɗaya yayi ya ce, "Kin ji sun ce ba su so na tafi. Sun fi so a haifo su daddy na nan." Sosai Hanifa ke dariya har da kwanciya bisa gado. Mirginowa shi ma yayi ya rungume ta ta baya yana shakar ni'imtaccen ƙamshinta. Wasa wasa Haidar ya ƙi tafiya, gashi har ya share wajen sati 2, sai da Hanifa ta haɗa sa da Abba da Mami suka yi da gaske kafin ya koma Lagos. Inna ma dama ba son zamansa take ba, don tun da ya dawo kullum ba su da aiki shi da matarsa sai cin kayan fulawa a cewarta su Pizza Hut. Ita kuwa ta fi son Hanifa ta ci tuwo yaranta su yi ƙwari. Tun da Haidar ya tafi kullum suna maƙale a waya, cikinta ya kuma girma sosai, gashi har yanzu bata haihu ba. Gaba ɗaya Haidar ya rasa samun kwanciyar hankali. Kullum bayan sun yi waya da Hanifa sai sun yi da Mami. Mami ma ya ji ko akwai wani abu ne. Hankalinsa duk ya gaza kwanciya, ga tafiya Turkey a gabansa, duk ya rasa wanne zai yi. Gashi shi ne mai jagorantar tafiya. Idan ka ga Haidar, dole ka lura da ramar da ya yi. Ana gobe zai yi tafiya, ya kira waya Hanifa. Tana ganin mai handsome ne ta ɗauka cike da murna. "Hello beautiful, hello handsome, beautiful, how are you and our unborn doing?"
I'm doing great. Ya aiki? Alhamdulillah, but I'm damn missing you. I just couldn't help it. Murmushi ta yi ta ce, "Same here, Yaya Haidar, ina missing sweet love ɗinka. Kar ki damu, beautiful, we will soon be together. Zan tafi Turkey gobe, but ba jimawa zan yi ba, just a couple of days kawai zan yi na dawo. Ba zan fi 5 days ba, at least. Kin yarda na je, beautiful?" Dariya mai sauti ta yi kafin ta ce, "Don't be ridiculous, handsome. Allah ya kai ku lafiya ya dawo min da kai lafiya. Promise me da zarar ka dawo za ka zo min." Murmushi shi ma yi kafin ya ce, "You have my word. Ina dawowa ke zan fara zuwa na gani insha Allah. Kiss to you," ya faɗi kafin suka yi sallama. Tun da Haidar ya tafi sau biyu suka yi waya, kasancewar island ɗin da suke gudanar da exercise ɗin a ƙasar Turkey, birnin Izmir, babu enough service a wajen. An keɓe wajen ne kawai musamman don horar da ƙwararrun sojoji, musamman sojojin ruwa. Hankalin Haidar duk baya jikin shi, ya ƙagu su gama gudanar da wannan exercise ɗinsu su koma gida. Ai sannan ya hango sa zaune saman wani reshen wata bishiya da ta sauko ƙasa. Ƙarasowa Aisar ya yi gami da sara masa kafin ya ce, "Sir, may I sit?" Kallonsa kawai Haidar ya yi, don gaba ɗaya baya fahimtarsa. Gajeren tsaki Haidar ya yi ya ce, "Whatever, kana iya zama. Wai wannan girman da kake wani bani fa, ni fa bana son haka." Dariya Aisar ya yi kafin ya ce, "You deserve it, our admiral, the youngest naval chief of staff ever. Mutumina, za ka yi fa breaking record ɗin da ba a taɓa samu wanda ya riƙe rank na Navy a shekaru ba, Elias 30 fa kake. Kana wutar ka, Admiral, ka duba fa duk tawagan nan are under your command." "Stop talking ridiculous, Aisar. Ni acting naval ne, ni acting naval chief of staff ne, sannan ba na fata na samu wannan mukami, da wanne zan ji, da family ko da aiki? I value my family more than everything, more than anything else. Kasancewa da beautiful ya fi min komai." Dariya Aisar ya yi masa yana faɗin, "Ka ji Romeo ba, mijin Hanifa." Tsaki Haidar ya kuma yi ya ce, "You know what, I'm damn tired of this place. Kai, ni fa Naija nake son komawa. I need to see my beautiful. Mu ma dai na ga muna da matan nan. Haka muka tafi muka bar su." Hararar da Haidar ya narka masa ya hana sa ƙarasa maganar. Wani navy ne ya ƙaraso wajen ya sara musu kafin ya ce da Haidar, "Sir, we are done with the exercise." Crocodile smile, Haidar ya ɗaga kansa ya ce, "Good." Ya juyo ya dubi Aisar ya ce, "Captain, take over. Ka nuna musu exercise ɗin harbin kunama. A kifa jirgin kowa ya zube cikin tekun. Let them rescue themselves." Sara masa Aisar ya yi. Ya dubi ɗaya captain ɗin da ke gefensa ya ce, "Let us get going." Da 440 suka ƙarasa wajen sojojin, nan suka ci gaba da horar da su. Washe gari suka tafi capital ɗinsu, wato Istanbul, don ganawa da mai girma shugaban ƙasar Turkey. Sosai ya ji daɗin yadda Haidar ya jagoranci tawagar ake ba su horarwa na ƙwararrun sojoji. Take miƙa ƙoƙon don a horar da navals ɗinsu na can. Babu halin Haidar ya yi rejecting ɗinsa, ko don tarbar da suka musu a ƙasarsu. Dole suka ƙara kwana 2 suna horar da sojojin ruwa na ƙasar Turkey. Zaune suke a Maharazu Hotel bayan sun gama ganawa na musamman shi da kwamandan hafsin rundunar sojojin ruwa na ƙasar Turkey. Ganawa ce suke yi 'yar sirri na dabarun yaƙi da abin da ya shafi naval. Sosai Admiral Saral Karim ya ji daɗin zuwan su Haidar ƙasarsu, don haka ne ya haɗa musu gagarumin dinner a daren a farfajiyar Maharaz Hotel. Duk inda ka wuce sojojin ruwa ne kawai kake gani, kowa cikin uniform ɗinsa gwanin ban sha'awa. Haidar ya ɗan matsa gefe yana ta faman neman layin Beautiful amma baya shiga. Ya kira na mami ya fi sau nawa ba a ɗaga ba. Ya kira na inna ma same abu ɗaya ba a ɗaga ba. Sosai hankalin shi ya tashi. Kana ganin sa ka san akwai abin da ke damunsa. Aisar na lura da shi ya bi sa da kallo. Ya ga ya miƙe ya nufi dressing room. Shi ma miƙewa ya bi bayan Haidar yana jiransa a ƙofar dressing room. Waya Aisar ne ya soma ringing, ganin my queen ya sa shi ɗaurin ɗauka yana faɗin, "Queen darling." Muryarsa ne ya sarƙe jin muryar Sadi na rawa. "King, I just couldn't help it. I'm so terrible." Aisar hankali a tashe yake faɗin, "Queen, put yourself together and spill it out. Me ke faruwa?" Ta ɗan share hawayen idanuwanta ta ce, "King, tun jiya muka zo Kano ni da mom. Amma tarar Hani na labour. To tun jiya bata haihu ba, gashi har yanzu likitoci suna ta kai komo. Wai baby ɗaya ya fita daga mahaifa kuma akwai risk na rasa maman babies ɗin idan aka yi CS." Kuka ya kubce mata tana faɗin, "Aisar, ba da son raina na kira ka ba, don ba su so Yaya Haidar ya sani. Don Allah kar ka faɗa masa.
Ni ma na kasa samun nutsuwa ne, shi yasa na kira ka to calm me down. Inna lillahi kawai Aisar ke nanatawa a zuciyarsa kafin ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, komai zai zama normal insha Allah. Hanifa za ta haihu lafiya da izinin Allah. Allah zai sauke ta lafiya." Muryarsa ne ya sarƙe sanda ya ɗago ido suka yi ido huɗu da Haidar. Take Aisar ya juya zancen yana faɗin, Okay, eh, ai mun kusa dawowa. Yawwa Queen, I will call you later." Ai bai ko jira cewar Sadi ba ya katse kira. Kallonsa kawai Haidar yake yi yana son gano wani abu. Murmushin yaƙe Aisar ya soma faɗin, "I was waiting for you. I also want to use the resting room." Kallon mamaki Aisar ke masa kafin ya ce, "What do you mean, Aisar? Nan ne kawai resting room baki ɗaya hotel ɗin nan? Wait a second. Are you hiding something from me?" Da sauri Aisar ya soma girgiza kai kamar wanda ya yi wa sarki ƙarya ya ce, "No, I'm not hiding anything. Besides, why should I do that?" Aisar ya kafe su da ido kafin ya ce, "Who just called you on the phone?" Girgiza kai Aisar ya kuma yi yana kallon Haidar sannan ya ce, "Stop being ridiculous, Haidar." Ƙarasowa Haidar ya fisge waya yana duban last call. Queen ya gani, wato Sadi kenan ta kira. Harara kawai ya narka wa Aisar kafin ya yi dialing. Sadi kuwa tana gani ta ɗaga da sauri, a zatanta Aisar ne, nan ta soma faɗi, "King, ɗazu yaya Haidar ne inda kake ko? Na san shi yasa ka canza subject ɗin. Please King, yaya Haidar must not know about that." Cikin hasala Haidar ya soma faɗin. Haidar ya soma faɗin, "Sadiya, faɗa min me ke faruwa? What happened to Beautiful?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, haka Sadiya ta ce a zuciyarta. Shikenan ya ji komai. Tsawon da ya daka mata ne ya razanar da ita. Ta daburburce, tana ƙoƙarin kashe wayar Haidar ya ce, "Are you deaf or what? Don't you dare hang the call. Don't you dare hang the phone. Ki faɗa min what is going on there." Aisar ya ƙara rai ɓace yana faɗin, "Haba Haidar, you need to calm down. Why must you yell at her? Okay, fine, ba ni wayata, ni zan faɗa maka." Sadi kam kuka ta sa ta ɗaura hannu. Kuka ta sa ta ɗora hannu a ka. Haidar ya fisge hannun Aisar suka bar wajen kafin ya ce, "Oya, ina jin ka, me ke faruwa?" Da kalamai masu ƙarfafa gwiwa da tawakkali Aisar ya soma magana wa Haidar. "Look Aisar, just get straight to the point. Me Sadi ke faɗa maka? Me Sadiya take cewa kar a faɗa min?" Tun kan Aisar ya soma magana ya ji zuciyarsa ta karye, fuskan nasa ta yi jazu. A guje ya fice yana faɗin, "Now I get it. It is Hanifa." Aisar ma a guje ya bi bayansa yana faɗin, "Haidar, Haidar, please, ka tsaya, it is not what you think." Ina bai samu Haidar ba, sai cikin room ɗinsa. Fisgo kaya kawai yake daga sif yana faɗin, "I need to go and see her." Aisar ya soma faɗin, "Haidar, calm down first, please don't panic. Ba abin da kake tunani, ba abin da kake tunani ba. A hasala Haidar ya ɗago gami da jifa da rigar hannunsa ya ce, "Then what? Mutuwa ta yi?" "Yes, ta mutu ko Aisar?" Take ji kuka na shirin kubce masa. Girgiza kai ya soma yana faɗin, "I can't lose her. She is all I have. She is my happiness. My happiness. She is my inspiration." Rungume sa Aisar ya ga baki ɗaya, shi ma jikinsa ya yi sanyi. "I need to go there. I'm leaving this place first thing tomorrow morning." Aisar ya yi ta bawa Haidar baki. Gaba ɗaya Haidar gani yake daren ya masa tsawo. Wannan daren ma iya cewa babu baccin da Haidar ya yi. Gari na wayewa ya handling komai wa Aisar. Ya nufo Najeriya. Flight ɗinsa a Lagos ya sauka. Yana sauka ya shiga na Kano. Ko gida bai je ba ya nufi asibitin da ya san nan take awo. Su Abba duk suna reception suka ga Haidar kamar daga sama. Haidar na ganin su jugum-jugum ya ji ƙwalla ya ciko idanuwansa, ko ƙafarsa ya gagara ɗagawa kafin ya ƙarasa step ɗaya. Cikinsu babu wanda ya iya masa magana, sai Abba da ya miƙe ya riƙo sa. Mami kam a hankali ta kau da kanta gefe, hawaye na ƙoƙarin ambaliya a fuskarta.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.